Labaran za ku ji cewa Bankin Duniya ya ce akwai yiwuwar rayuwa za ta shiga tsanani sosai a wasu sassan ƙasar nan. Rundunar 'yan sanda a Kano ta kama wasu da suke satar yara tare da sauya musu addini. Kotu a jihar Kano ta ba da umarnin tsare wadda ake zargi da kashe abokin kasuwancinta a jihar. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai halarci taro na musamman da aka shirya a jihar Katsina. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da umarnin rufe wasu kasuwanni na sai da shanu a jihar. Kanun labaran kenan kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkunsu da ma wasu labaran da nake tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 14 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Disamba shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Muhammad, ga cikakkun labaran. Bankin Duniya ya ce rayuwa za ta ƙara tsanani kuma akwai yiwuwar kashe-kashe su yawaita musamman a wasu jihohi na Arewa. Jaridar Punch ta rawaito Babban Bankin na Duniya yana cewa za a yi ta fama da waɗannan matsalolin har zuwa watan Mayu na shekarar 2024. Jihohin da abin zai iya shafa sosai sun haɗa da Borno, Kaduna, Katsina, Sokoto, sai kuma Zamfara da wasu ɓangarori a jihar Adamawa. Rahoton da bankin ya fito ya nuna ana fuskantar matsala wajen noma a ƙasar, hakan zai yi tasiri wajen kamfanin gona da za a samu. Adadin kayan amfanin da za a samu a kakar shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 zai ragu da kaso 2 cikin ɗari idan aka kwatanta da albarkar noman shekarun baya. Matsalolin da aka samu a Najeriya za su taimaka wajen raguwar kayan abinci a nahiyar Afirka kamar yadda aka fitar a rahoton. A nan kuma kotun shari'ar Musulunci da ke jihar Kano ta umarci tsare wani matashi kan zargin ƙarar da dattawan unguwarsu da suka yi a kansa. Wanda ake zargin mai suna Musa Okashatu Gobirawa ya yi barazanar hallaka wasu dattawa a unguwarsu da yake zargin su suna da wato yake zargin su da za su ƙwace filinsa. Kotun ta umarci tsare shi a gidan kaso, inda ta ce aika hakan ya saɓa wa sashe na 227 na kundin laifuka da hukuncin shari'ar Musulunci. An kama wanda ake zargin ne bayan wani Muhammadu Sani Hussein da Bashir na Moriki suka shigar da ƙara a gaban kotu. Wanda ake zargin ya yi barazanar ne bayan mambobin kwamitin unguwar sun yi zama inda suka kawo wata doka wacce bata masa daɗi ba. Har ila yau wanda ake zargin ya amince da furta kalaman yayin da mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin Murtala ya karanto masa laifukansa. Ya ce ya fusata ne bayan mambobin kwamitin sun yi ƙoƙarin ƙwace masa filinsa inda aka ce ba nashi ba ne. Mai shari'a Malam Nura Yusuf ya umarci tsare matashin tare da ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 11 ga watan Janairun shekarar 2024. A nan ma dai wata kotu a jihar Kano ta tasa ƙeyar wata matar aure da ake zargi da kisan abokin kasuwancinta a gidanta mai suna Nafi'u Hafizu Gwarandon zuwa gidan gyaran hali. An gurfanar da matar a gaban babbar kotun majistare da ke zamanta a 'Yankaba bisa zargin da ta caccakawa marigayin wuƙa, lamarin da ya yi sanadiyyar rayuwarsa. Mai gabatar da ƙara kuma lauyan gwamnatin jihar Barista Lamiɗo Soron Ɗinki ya shaidawa kotun cewa ana tuhumar matar da laifuka biyu na ƙoƙarin kashe kanta da kuma yi wa wani kisan gilla, laifukan da suka saɓawa da doka na sashe na 281 da na sashe na 221 na kundin manyan laifuka. A cewar Barista Lamiɗo Soron Ɗinki, wadda ake zargin ta yi amfani da wuƙa mai kaifi don kashe kanta inda ta yanke hannunta na hagu. Ya ce a lokacin ne ta yi amfani da wannan wuƙar ta caka wa Nafi'u Hafizu a ƙahon zuciya, lamarin da ya yi sanadiyyar rayuwarsa. Wadda ake zargin ta amsa aikata laifin na farko yayin da ta musanta aikata laifi na biyu. Alƙalin kotun mai shari'a Hadiza Abdulrahman ta bayar da umarnin tsare wanda ake zargin a gidan gyaran hali tare da ɗage shari'ar zuwa ranar 1 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Rundunar 'yan sanda a Kano ta kama wasu mutane da ke satar yara tare da sauya musu suna.
Kwamishinan 'yan sandan jihar ne ya yi holansu tare da wasu ma'aikata, wato masu aikata laifuka a jihar. Abubakar Murtala Ibrahim na da labaran.
Rundunar 'yan sanda a Kano ta kama mutane 9 waɗanda ake zargi da satar yara ƙanana tare da kai su kudancin ƙasar har ma su sauya musu addini. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Usainu Gumel shine ya yi holan masu laifin a helikwatar hukumar da ke unguwar Bompai yau Alhamis a Kano. Ya ce rundunar ta samu nasarar ceto wasu yara guda 7 waɗanda wasu aka sato su daga jihar Bauchi tare da nufin kai su jihar Legas, wanda tuni aka sauyawa wasu suna.
Yadda ta fara shi ne part of irin vigilance, wato sa ido da muke yi da kuma samun gudunmuwa da sauran mutane da inda ake hada-hada. Muka yi nasara a Mariri Luxurious Park, inda motoci suke zuwa ƙasar kudu. Sai aka ga wani yaro ɗan ƙarami tare da wasu waɗanda suke Ibo ne mata, suna ƙoƙarin su sa shi a mota za a kai shi Lagos. Wannan yaro shekararsa 7, baya jin Ibo, baya jin Turanci, gashi kuma tare da mutanen daga yaren Ibo sai Turanci kawai suke ji, kuma za a sa shi a mota zuwa Lagos. Allah ya ba mu nasara, a muka zo muka bincika, yaro ya ce shi fa daga Bauchi aka ɗauko shi.
Ya ƙara da cewa a bincikensu sun gano cewar masu satar yaran na da wata ƙungiya mai ƙarfi wadda suke sato yara daga sassa daban-daban na ƙasar tare da kai su kudancin ƙasar sannan su siyar da su. Wasu daga cikin iyayen yaran da aka sace sun bayyana yadda suka kasance.
A wannan mataki ai kawai sai dai Allah ta'ala shi san murna da yake tattare da mu, da kuma dai muna jinjinawa gaskiya ga rundunar 'yan sanda na sunan Kano.
‘Yata ta ɓace ne ranar 8 ga watan 12 ɗin nan.
12 nan kenan kwanaki ba za su wuce wata 2 ba kenan zuwa.
Bai ma kai wata 2 ba, a cikin wannan watan ne.
To a ina aka gansu?
An ganta a nan cikin garin Kano.
Za a fita da ita ko bayan an dawo da ita?
Ita an sai da ita a nan cikin garin Kano ne ma akan farashin kuɗi naira 480,000, yadda hukumar 'yan sanda suka yi bincike suka gano. Canja mata suna sun mai da ita Chioma. Kuma ita musulma ne, musulma ce da sun canja mata addini sun mai da ita Kirista. Kusan duka sauran yaran ma haka suka yi, sun canja musu ainihin sunansu da addininsu.
A Bompai me ya kawo ki?
Walla ga mun a Bambai, maganan yara ne ya kawo mu, satan yara.
Eh, sace muke ma ɗa akai?
An sace mun yaro ne. Gaskiya to shi dai dan noziri ne, daga makaranta ya fita makaranta ne aka ɗauke shi a hanya. A ina ga shi? A Anambra aka samo shi.
A nan ina aka kama
A ba fita da shi ba, an zo da a fita da shi in ne. An zo da a fita da shi ne sai aka kama.
Daga Bauchi aka sace shi kuma.
Daga Bauchi aka sace shi wajen Zango, Zango.
Aka kawo shi nan Kano.
Yayin sace yaran da kuma bayan ganin su. A yayin holan da aka yi a yau, kwamishinan ya gabatar da wasu mutane waɗanda suka ƙware wajen satar mota tare da tsallakar da su zuwa ƙasar Nijar, har ma suka gano wasu makamai da mutanen ke amfani da su. Sannan 'yan sandan sun kama wasu mutane da suka ƙware wajen satar babur da 'yan fashi da makami da kuma masu garkuwa da mutane. Dukkanin wannan nasara dai rundunar ta same ta ne cikin wata ɗaya kwal, kamar yadda kwamishinan ya bayyana. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada a sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kira mu a lambar wayar mu 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla. To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sarakunan Katsina da Daura za su halarci wani gagarumin taro a jihar Katsina. Wata ƙungiyar dattawan jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Abubakar Ɗan Musa ce ta shirya taron. A ranar Laraba, Alhaji Aminu Abubakar Ɗan Musa ya kira manema labarai ya shaida musu shirye-shiryen da ake yi domin taron bana. Shugaban ƙungiyar ya ce cikin manyan waɗanda aka yi nasarar gayyatowa zuwa taron akwai Mai Girma Muhammadu Buhari. Wani rahoton ya ce a taron shekarar nan za a tattauna ne akan illar shaye-shaye ga matasan Katsina domin ganin an shawo kan matsalar. Ƙungiyar za ta haɗa kai da Muhammadu Buhari da sauran manyan Katsina domin a yi maganin lamarin da ya zama ruwan dare a jihar. A nan ma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ƙaddamar da shirin bunƙasa noman rani Kashi na farko ga manoma 200,000 wato da 40. Wannan shiri dai na daga cikin yunƙurinsa na bunƙasa noma tare da inganta samar da abinci a faɗin ƙananan hukumomi 34 na jihar. Yayin ƙaddamar da shirin a Gwaigwaye da ke Dikke, ƙaramar hukumar Funtuwa, gwamnan ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na bunƙasa harkokin noma. Ya ƙara da cewa shirin na da nufin ƙarfafa gwiwar manoma 2,040 a faɗin jihar ta hanyar samar da kayayyakin noman rani kyauta. Gwamna Raɗɗa ya kuma ce akwai yiwuwar shirin zai rage raɗaɗin talaucin, samar da ayyukan yi da kuma bunƙasa kuɗaɗen shiga a jihar. Raɗɗa ya ba da sanarwar horon da za a yi nan gaba tare da tura jami'an tsawaita aikin noma gona da za su jagoranci manoma don samun amfanin gona mai yawa. Kwamishinan Al'amuran Noma Farfesa Ahmad Muhammad Bakori ya ce manoma 2,040 za su samu tallafin iri, taki da sinadarai na kashe ƙwari. Gwamnatin jihar Zamfara ta sake rufe kasuwannin shanu 11 a wasu sassan jihar sai baba ta gani. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Munir Haidar ya ce an rufe kasuwannin ne sakamakon rahotannin tsaro cewa 'yan bindiga na amfani da su wajen sayar da shanun sata. Kasuwannin da abin ya shafa, a cewar Haidara, su ne kasuwannin Tsafe da Bilbis da ke ƙaramar hukumar Tsafe, kasuwar Jangebe da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara da kasuwar Wuya da ke ƙaramar hukumar Anka. Sauran su ne kasuwar Magamin Diddi da ke ƙaramar hukumar Maradun, kasuwar Galadin ƙaramar hukumar Shinkafi, kasuwar Mada a ƙaramar hukumar Gusau da kasuwar Sabon Birnin Ɗan Ali da ke ƙaramar hukumar Birnin Magaji. Sannan akwai kasuwar Kokiya Cigama da Nasarawa Godel duk a ƙaramar hukumar Birnin Magaji. Kwamishinan ya ce gwamnatin jihar ta umarci jami'an tsaro da su tabbatar da bin doka da oda tare da kama duk wanda ya karya wato dokar. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai da na karanta Amina Tahir Muhammad Rusuwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.